To masu kallon mu, ga dai da makarshe nan za a taka, ga Bagon Alkawoji a tsaye, ga Ramadan nan shi ma yana addu'a. Za mu ga yadda wannan wasa zai kasance a cikin wannan fili. Ina ne tare da ku har a kowane lokaci in Allah ya so ya yarda.
Usman Aliyu.
To ni ne dai na ku Musu Babu Kano a YouTube a koda yaushe kamar yadda kuke kallo insha Allah.
Guda wani ke ba shi ka ta ko ba shi ka ko kuma sai ya tafi da shi gidan wannan ba. Ramadan wanda aka haifa a jihar Kano na shekara 20, ɗan Nasarawa Local Government, ɗan kwada gama biyu, wanda aka haifa a jihar Kano don Jamus daga hannunka.
To ga Ramadan nan. Ha.
Na Profesa Kawunshi wanda aka haifa a birnin Kebbi, Kawunshi cikin gari, daga hannunka.
To ga Bagon Alkawoji nan.
Kudawa sun tafi mata. La ilaha illallah. Kudawa suka ce yadda suke asara. Wai sai wani ya yi asara. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
To lai ga idan ban nan ciniki ya riga ya fada. Ga idan ban nan Ramadan. Ramadan walayi da shi da Bagon Alkawoji. Saboda haka ga dai dan ban nan.
Jamawa na yin kwashe subhanallah ya Allah wani ka zaburo kai kallo.
Wallahi ga dan ban nan. Komai zai iya faruwa. Wallahi ga nan Bagon Alkawoji da Ramadan.
Illallah jamawa sun rasa abin da yake musu daɗi wai Allah mutala na mutala bai ya ji tsoro ya gudu wai la ilaha illallah mutane na mu da ce dole ma kara mutala dole kama kara yana tsaye yana lissafi subhanallah.
Bajira Ramadan. To, ga nan fa ya fara biyo Ramadan da duka, amma Ramadan ya zuke ya gudu. Wallahi ga dai dan ban nan. La ilaha illallah. Wallahi Ramadan ya cire Bagon Alkawoji. Wallahi Allah, wallahi Ramadan ya cire Bagon Alkawoji. Wallahi Allah, ga arewawa nan suna tsalle suna munna a wannan lokaci. Wallahi Ramadan ya buge Bagon Alkawoji, ya dafa, ya kawo duka, ya kewaye, amma ga shi nan dai wannan dambe ya kare. Yanzu Ramadan ya fito, shi nan Bagon Indama ya fito, yanzu sannan Bahagon Zayyanu ya fito, yanzu Bahagon Zayyanu a ɓangaren Gurmaɗa, Bahagon Zayyanu muna tunanin dai ba mu daga can. Dajiya, me za ka ce a wannan?
Wannan tambayar mana daɗi.
Eh.
Tambayar mana alheri.
Eh.
Wallahi ya nuna mana ɗan halal ne.
Eh, kana ganin cewa wannan dambe ba ka tunanin an fi ƙarfin naka a wannan?
Kafin namu muka kisa.
Eh.
Suka baki. Suka baki. Waye kai? Waye kai? Ƴan kallon gala.
Eh.
Ƴan kallon gala.
Eh.
Ƴan kallon gala. Sun dawo gurma.
Ga wani nan ba saboda munna, wallahi ƙasa yake ɗiba yana zubawa a jikinsa saboda Ramadan ya yi nasara. Yawwa, sami ka yawwa, ga yi nan, na gode. Yawa, ɗan gyara, ɗan gyara, gashi nan saboda farin ciki Ramadan ya yi nasara, gashi nan ya ibi ƙasa ya zuba a jikinsa saboda Ramadan ya yi nasara. To a wannan dai lokaci muna cikin wannan gida muna kawo muku mutane daban-daban saboda munna, gashi nan ya kuma iba ɗaji a gabara. Hey, sikiba sikiba. To ga ta wancan addu'a take yi, ga sanata tawa nan wai addu'a take yi, wannan mota ta ci ta kenan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Kinga me za ki ce da wannan kisan da? Eh.
Ina gode wa Allah da ya kawo wannan lokaci.
Eh.
Ina fatan ba ta ƙare haka gaba ɗaya na.
To ya kike ganin final idan ta zo?
Ina fata idan aka yi hakan ba
Haka. Me za ka ce? Eh.
A yau da yana da muka shigo gidan dambe a saukin
Ƙara dawowa.
Eh.
Mun ji haushi, amma kasancewar da muka yi akan wannan.
Kisan nan ya ƙara dawowa motar nan
Eh.
Insha Allah mota na arewa. In Allah ya
In Allah ya yarda tana arewa.
Ga dai lambanan wallahi Bagon Zayyanu da shi da wato Bagon Autan Mamman, wallahi dai ga dan na an riga an taka sa, wallahi Bahagon Zayyanu fa ya buɗe wuta wallahi, shi ma Bahagon Autan Mamman ga dai damban nan. Sani ta ayya, Bahagon Zayyanu ya bige shi wallahi. Gura ma da dai to Allah dai kiyaye. Bahagon Zayyanu shi ma ya ci nasa wallahi, har ya bige shi wannan a. To kudu dai an cire kudawa, babu kowa. Yanzu damban ƙarshe za mu saurara tsakanin a Bahagon Zayyanu. A Bahagon Zayyanu ya gama, yanzu Ramadan za mu lura da Bahagon Alkawoji, shine dai damban ƙarshe wanda za a yi. Amma dai Jamusawa saura mutum biyu, Gurama da saura mutum uku, za mu ga yadda wannan wasa zai kaya. To masu kallon mu, bayan wancan dambe an gama shi, Jamus sun yi nasara, sun cire Bakudawa Adamu Bahagon Dage. Yanzu ga Manu Shagon Garkuwa nan dan shekara 22 da shi da wato ainihin wannan Shegun na Jafaru, Shegun na Jafaru Kura, ga nan za su buga wannan wasa yanzu, za su buga nasu. To Gurama da dai akwai mutum uku yanzu, kudawa saura mutum ɗaya ya rage, gashi nan Shegun. Za mu ga inda wannan wasa zai kasance. Sannan Jamus ma akwai ragowar, akwai mutum uku a tsaye, Gurma da uku a tsaye. Ta
Wallahi ma tuwe.
to wala ga dai lambar nan an koma turmin ƙarshe.
Wallahi za ka fusata.
To
Inda za ka zuba ya kwana ka je ka aure. Akwai yan naira 60,000, akwai yan 70,000, akwai yan 80. Allah, eh, a bari ya fita ɓaci. Ne nan ma baya zuwa ya ta lalace. Subhanallahi. Mutane na Amadu ya yi jugugum jugugum. Ya ce wai ni kaina. Ya ce an yafa. Ba mamaki gidan damben nan ma har sai ya yi final ban dawo ba. In ji mutane na Amadu. Ya ce Shehu, rufa mana asiri Shehu, kudawan Najeriya na sauraron ka. Suka ce wallahi ga damben
to ga dai Shagun nan, wallahi Shagun ya rufa, amma ba Manu billahi lazimani ya da ayya, wallahi ina ganin Shagun shine mai duka, shine kuma yana neman faɗuwa. Ga dai lambar nan, wallahi dai Allah kiyaye. Ha,
na kuka, na kudawa, na kuka.
amma fa ya dan da gargaza Manu fuska, wallahi ya dan ji ciwo Manu ciwo ba.
Yau Shehu tsoro ya tafi, subhanallahi. Yau Shehu tsoro ya tafi. Wallahi ga damben nan. To, waziri na ji abin da suke faɗa da kalangu. Kana cewa wai mai sa ba zan je yi kare kare ba. Ka sa 100,000 ni ne yanka ne yanka nan. Zahiri ne in muna ya fara na san gaba na ta fada, amma wani na can yana can Turai wai saki doki ya ce wai a wani da wani ɗaya ko kuma ya karkata wani abu. Sai ya ga yadda aka rinjaye shan bai da wannan ba. Wani ya sa ɗan kilo kai ya sa ma kai. A'a, ya sani ya kawo kuɗin a hannunka. Ya kawo. Na san abin da na yanka. Ya ci na sa an ci ni. Amma haka kawai mutum yana Lagos. Wallahi ya zo ya ce mini wai ga abin da zan yi.
Shagun fa, wallahi Shagun ya bi shi, amma ba wallahi ina ganin ya rufe Shagun. To ga ina dai ana dafe dafe.
Na rada da Allah mai kaba Allah shi kare mana kai. Ya ce zaman tsaro, ya ce wurin hutawa mu ne, mu kawo tsaro a zauna lafiya, a yi lafiya, a tashi lafiya, mu yan wasa ne. Ya ce a zauna lafiya, a yi wasa lafiya, a tashi lafiya, haka ne.
To wallahi Manu ya tayar, dan na ga Manu fa tunda ya ga jini a jikinsa wallahi ya yunkura, fatifiya yake duk yanda za a yi.
Shugabannin suka ce mu zauna lafiya.
To
Wallahi mu zauna lafiya da shugabanninmu. Suka ce mu zauna lafiya, mu yi lafiya, mu ƙara lafiya.
wallahi ga nan, wallahi fa Manu fa ya fara rake Shegun fa wallahi, amma Shegun ya fara dafe dafe na alamun kamar fa tsoro tsoro yake ji a damban. Amma wallahi gashi nan fa, la ila illallah, Manu fa ya tayar, wallahi Manu ya tayar, Shegun ma haka gashi nan dai. To wallahi ga nan an koma turmin ƙarshe, dan daga wannan za a ɗauke su ono, ga ta can an zubar da ita a ƙasa ina hangowa, wallahi ga nan dai.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Soja na Gwammaja, bari je ziyara. Soja na Gwammaja na addu'a. Ya ce wai Allah, soja na Gwammaja da baba baba ya zama dihe. Ya ce subhanallahi, lafiya wata rana alwala, alwalan mata iwa, na rada da Allah, baba wasu gar ta
Manu fa ya kasa ya tsare, duk da ya ji ciwo a fuska amma na ga ya dage don ban yake. Shegun shi ma ya kasa ya tsare. To.
Shekarar fara ma haka na yi da mu, wai Allah, ga damban nan, wallahi, ga damban nan tsakanin Mani Shagon Garkuwa da shi da Shagon da Jafar Kura, wallahi, eh, babu autan mama ka shirya, babu autan mama ka shirya, abin Zayyanu ka shirya.
To.
La ilaha illallah, ta kama da wuta, wallahi ta kama da wuta.
Wallahi. Wallahi shegun ya tayar. To, Manu fa ya tayar. Wallahi. Wallahi gashi nan.
Na da Allah Idris ya yi APC.
Manu bin sa yake. Wallahi Manu ya hukuna. Gashi nan. Wallahi Manu ya tayar. Wallahi. Wallahi Manu ya tayar. Subhanallahi. Komai zai iya faruwa. Wallahi Manu ya tayar. Shegun ma haka. Gashi nan dai. Dabban ake. Turmi uku uku so uku. Ga na huɗu nan.
Wallahi, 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 ga zaman na taka. Subhanallah. Wallahi shagun. Na da girma Allah shagun.
Ale.
Samiu kala. Na da Allah samiu kala.
Sale.
Wani kala. Aloko. Sannan aloko ta gida kuwa. Na da Allah sannan aloko. Ah, wanda ture. Muna yi wa madaki na Ebola. Madaki muna mata ta'aziyya ta mahaifiyarsa da ta rasu. Allah ya ji kanta, Allah ya kai mata. Madaki yau wallahi madaki muna mai ta'aziyya ta Kano gaba ɗaya tana
Ha. To. Wallahi Mani ya tayar. Wallahi shegun gashi nan dai. Allah ya kiyaye. Wallahi a wannan za a yi a gama. Allah ya kiyaye. Don wallahi ya tayar. Kai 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 kai. Nine minutes. Wallahi 9 minutes. Wallahi wallahi 9 minutes. Kowa zai iya faɗuwa. Wallahi. Sale. Ta. Wallahi ga nan. Mani jini yana zuba. Amma wallahi Mani ya tayar. Gashi nan wallahi komai zai iya faruwa. Wallahi. To Mani dai jiki ya gaje gaje da jini amma ga yes go no can. Kowa zai ɗauka.
Subhanallah. Za ka je tsoron wani ya gaji.
Mani ya ga jini ko ina. To mai rabo dai shi zai ci. Gura maɗa wallahi sun ci, Mani ya ci. An fitar da kudawa. Wallahi Allah gura maɗa Mani ya ci a yes no kai. Rabo dai sai mai shi. Rabo sai mai shi.
Da shida Adamu Hagon Dage. La ilaha
To ga dai coach ɗinsa na yana cewa ya daina riƙe hannu, ga dai damban nan.
ta ga damban nan tsakanin wallahi Adamu Hagon Dage.
To ga dai coach ɗinsa nan yana ƙwallon kira.
Na rantsa da Allah ta kudawa Adamu Hagon Dage Allah Allah yake yi a je ya sauro. Wallahi ya ce dan miti da Allah da annabi je ya tsoro ya ce kai ya kake ba su maki uku. Wallahi in ka da faɗu wallahi ka shago inda je ka shago inda
Wannan ba dan ba ne sa kari.
wallahi Adamu ya kace neman ya tsoro yake yi. La ilaha illallah shago inda wai Allah shago ka shirya mani shago da kuwa.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, ga damban nan, wato an take, lafari zai busa kwata final. Wallahi an riga an busa. Adamu Bagon Dage wallahi da Bagon Inda, yaron nan Bagon Inda akwai zafi shi ma. Wallahi ga dai damban nan. To
Wallahi dan matan mai da girma Murtala.
wallahi ga damban nan Bagon Inda, a wallahi an fara amarya, bago da bago ne, sai yanda wannan wasa ya kaya. Wallahi ga dai damban nan. Ta la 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 la, wallahi Adamu ba, Adamu ya dage. Wallahi Adamu Bagon Dage daga ɓangaren kudu, na ga naushi yake, bago da bago ne. Ta
Tsakanin kudu da arewa, tsakanin Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, la ilaha illallah, Bahagon Inda ya ce, Bahagon Inda ya ce, kuɗi sa ɗaya ɗaya kuɗi tukuna.
To an ɗauke su a hannu, kowa gashi nan ya ɗauka. To Jamus sun yi nasara, Jamus sun ɗauka, Jamus sun yi nasara, sun cinye. Jamus sun ƙara fitowa, wallahi sun cinye Kudawa da ya su no. Ga yi nan